Mai tambaya ta farko yana cewa menene gaskiyar hadisin da ke cewa idan mutum yana da ya a gidansa mace kuma har ta balaga ba tare da an yi mata aure ba, to duk abin da ta ci a gidan haramun ta ci, kuma shi za a ci gaba da rubuta masa zunubi har sai an yi mata aure? Wannan karya ne, ba hadisi ba ne ba, ba magana ba ta da alaka da maganar annabta. To yanzu da masu ya'ya mata ya za su da kansu kenan, mai ya'ya biyu da mai ya'ya uku da mai ya'ya biyar waɗanda ba su yi aure ba, kaga zunubi sai illa masha Allah kenan. Haka kawai mutum bai laifi ba sai a rubuta masa zunubi. Ubangiji ta Allah ce la tazuru wazratun wazra ukhra. Sannan ba a kowanne rai kowace rai laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. To dan me za a ce kawai dan kana da ya'ya ba su yi aure ba sai a ce an rubuta mutum zunubi? Wannan ba gaskiya ba ne ba, ko ba hadisin manzon Allah ba ne ba. Laifin mace mai yawan cin bashi ga yawan fita ba tare da izinin mijinta ba. Da Allah malam ka yi magana dan tana jin wa'azinka. Na farko dai shi cin bashi in ba da larura ba ba ya da amfani mutum ya rinka cin bashi, domin bashi larura ce in ba ya zama tilas ba. Ya kai matsayin a farkon musulunci Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idan mutum ya mutu aka kawo shi baya yi masa sallah har sai ya tambaya hal alaihi dainun. Idan an ce eh ana bin sa bashi, sai ce sallu ala sahibikum, ku je ku yi masa sallah. Idan ku an ce ba a bin shi bashi, sannan sai ya zo ya masa. Idan ya tambaya ana bin sa bashi, ce a ba zan yi masa sallah ba, ku je ku yi masa sallah. Har sai in wani ya ce zan biya a madadin sa, sai manzo Allah ya zo a yi masa sallah. Wannan a farkon musulunci haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rinka yi. Wato ƙarƙashin wannan sai mu fahimci cewa kenan ashe in ba tilas ba babu wani dalilin da mutum zai ta cin bashi. Sannan kuma idan mutum ya ci bashin nan bai biya fa zai biya fa a lahira, tunda ya zama in ba izinin miji to sai fa illa larura ce ta kama ta tilas. Tana cikin gida gobara ta kama, kaga ai ba ta cewa bari in jira sai miji ya zo na nemi izini, dole ta fita. Ko ana ruwa matsananci gida zai rushe, ambaliyar ruwa za ta ci gida, duk nan ba a tsaya jiran izinin miji. Ko kuma rashin lafiya mai tsanani, ko naƙuda ta kama ta za a kai ta asibiti, rai kwakwai mutu kwakwai, kaga nan gurin za a fita da ita ko da ba da izinin miji ba. Amma in ba haka ba duk inda zaki je unguwa ko da wajen mahaifanki ne, to dole sai kin nemi izinin mijinki. Wani lokaci ne ake dakatar da cin abinci? Ana dakatar da cin abinci da zaran alfajir ya keto. Kafin ketowar alfajir ya halatta mutum ya ci, ya halatta mutum ya sha, saboda Allah ce wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Ku ci ku sha har sai farin silili ya bayyana daga bakin silili. Farin zare ya bambanta da bakin zare. Hadisin Bukhari ya nuna abin da ake nufi da farin zare alfijir da yake to, bakin zare ragowar dare da bai kammala tafiya gaba ɗaya ba. Wato har sai alfijir ya keto sannan za ku daina ci, sannan za ku daina sha. Wato da mutum ya farka babban abin da ake so ya sani alfijir ya keto ko bai keto ba. In alfijir bai keto ba zai ci abincinsa, amma da zaran alfijir ya keto to ba za ka fara cin abinci ba. Amma idan mutum ya fara cin abinci kafin ketowar alfijir, yana tsakiyar ci bai kammala ba alfijir ya keto, to wannan an baka rahusa, an yi maka rangwame ka karasa. Ko da an yi kiran sallah a masallacin unguwarku, a salatu khairu min an-nawmi, kai da zaka karasa abincinka tunda ka fara kafin lokacin kiran sallah. Muqaddara alfijir zai keto 5 saura kwata, kai kuma ka tashi ka fara cin abinci 5 saura minti 20. Kaga lokacin alfijir bai keto ba, 5 saura 25 lokacin alfijir bai keto ba. To kana cin abinci, kila kai mai nauyin cin abinci ne, akwai mutumin da a halittarsa mai nauyin cin abinci ne, ko kuma abincin da zafi kana bi a hankali, ha kawai baka yi aune ba sai alfijir keto, zaka ƙara cin abincinka babu komai a kanka. Amma ka fari cin abincin bayan alfijir ya keto to baka da azumi. Amma ka ƙarasa ka fara ci kafin ka kammala alfijir ya keto, wannan babu laifi a kanka. Akwai asar da nusus waɗanda suke nuna haka. To idan mutum ya tashi fa yana shakka alfijir ya keto ko bai keto ba, shi baya da agogo ko agogonsa ba daidai yake ba, sannan baya da wanda zai tambaya, amma ya shiga shakka, kila alfijir ya keto kila bai keto ba, ya zai yi? Waɗansu malamai suka ce kar ya ci, Amma waɗansu malamai suka ce a'a, in dai har kana cikin shakka bai keto ba kenan, dai idan ya keto ina shakka. Kuma Ubangiji ta'ala ya sanya gaya makwarar lokaci da zaka daina cin abinci shine at-tabayyun, hatta ya tabayyana, bai ce ba hatta ta tashakkak, da kai shakka ka daina ci, a'a har sai bayani. Idan bayani ya zo shi kuma ya kori me? Ya kori shakka. Dai idan ka tashi ka kalli gabas, ya keto bai keto ba, to lalle bai keto don ba, dai idan ya keto za ka gan shi. In ka shiga shakka za ka ci abincinka. Wannan shine zance mafi inganci cikin zantukan malamai. Wannan ya ce mun karanta a baya cikin suratul Anfal an ce wa qatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna ad-din kulluhu lillah. Ku yaƙe su dan kar a samu fitina a cikin addini. To yaya za a yaƙe su? A'a, ka bi nasoshin shari'a ka gani, ka bi tarihin musulunci ka gani, yaushe annabi ya fara yaƙi, sannan ya fara yin da'awa kafin yaƙi ko yaƙi kafin da'awa ko a garwaye da juna. Ba ka iya fahimtar hukunci ƙarƙashin nassi ɗaya sai ka haɗa da sauran nassoshi na shari'a. Addinin musulunci ya yi kira da a gabatar da da'awa. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallah wa ma ana minal mushrikeen. Wad'u ila rabbika innaka la'ala hudan mustaqim. Duk waɗannan ayoyi na da'awa, da'awa ake fara yawa duk wanda ba musulmi ba, a kore masa dukkan wata shakka, dukkan wata shubuha da ta hana shi fahimtar gaskiya, dukkan wata tambaya da take masa kaikayi a zuci, a ansa masa a cikin da'awar da ake mashi, cikin faɗakarwa, cikin wa'azi, ko ciki ko a rubuce. Wannan aikin al'ummar musulmi ne, isar da da'awa ta kowace fuska. Da'awa a magance, da'awa a rubuce, ta talabijin, ta rediyo, ta majalla, ta jarida, wato a isar da da'awa ga al'umma, wannan wajibi ne. To ita kuma da'awa ana yin ta bisa ga ilimi. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira. Lafazin basira na nufin ilimi. Ana yin da'awa ne bisa ga ilimi ba bisa ga jahilci ba. To dan isarwa mutum da'awa ya riga ya karɓa, kaga shikenan an riga an huta. Bai karɓa ba amma kuma baya adawa da da'awa, shi ma duk an riga an huta da shi. Bai karɓa ba amma yana adawa da da'awar cewa kuma sai ya hana ta tafiya, to kaga wannan saboda haka za a yi jihadi. To wajen yin jihadi kuma ba wani mutum ne shi kaɗai zai shelanta jihadi ba a madadin sauran al'ummar musulmai, ana yi ne ƙarƙashin khilafa, ƙarƙashin shugabanci na musulunci wanda jama'a gaba ɗaya suka aminta da shi ko mafiya yawansu suka aminta da shi, ba wanda tsiraru ko mutum uku ko huɗu kawai suka naɗa ba. To sai a yi jihadi. Shi kuma ba a yin jihadi sai an yi tanadi. Don haka Allah ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. A taƙaice dai akwai matakai masu ɗimbin yawa. In kana son ka fahimci wannan sai ka karanta dukkan ayoyin jihadi da ke cikin Alkur'ani, banda suratul Anfal, banda suratul Tauba, suratul Muhammad na ciki, suratul Baqara da Ali Imran duk sun ƙunshi ayoyin jihadi. Aya sama da 80 a cikin suratul Ali Imran ko kusa da haka duk suna magana akan yaƙin Uhud, ko aya 50 ko nawa makamancin haka. Ka fahimce su da fikihun su a maganganun malamai. Ka karanta Kitabul Jihad wa Siyar a cikin Sahih Bukhari, ka karanta cikin Muslim da sauran littattafai, kuma ka bi yaƙe-yaƙe nawa annabi yayi, menene siyasar yaƙin annabi, wani irin tactics ya bi wajen yaƙi da haka. Ka karanci wannan shine abin da zai sa ka fahimci jihadi, amma ba ƙarƙashin aya ɗaya ko biyu ba. Me hukuncin mace ta je kasuwa sayayya? Idan ta yi fita ta addinin musulunci ta sanya hijabi, kuma duk inda za ta yi turmutsu da maza ta kauce musu, kuma ta je abin da ya kai ta ta saya shi ta je ta saya, kuma bata ba da fuska suna musayar magana ita da wanda ta je sayayya wajensa ba, sai abin da ya shafi nawa ka saya nawa aka sayar, babu wani laifi akan ta ta yi wannan. Amma mace ta yi fita wadda take bata musulunci ba, ko ta je da gangan ta rinka kutsawa cikin maza don a shafa jikinta ta shafa jikinsu, ko kuma ta je su riƙa maganganu na batsa ita da wanda ta je sayayya wajensu, ta saki fuska ta zubar da mutuncin mijinta, wannan bai halatta ta je kasuwa ba. Duk wanda ya san matarsa a haka take bai halatta bai bar ta ta je kasuwa, dan ba ta da kamun kai, ba ta da kunya, ba ta da tsoron Allah ta tare da ita. Amma haka in dai mace ta je kasuwa ta tsare duk ka'idoji da ya kamata ta tsare, ba ta yi laifi ba. Har lokacin annabi mata sun riƙa zuwa kasuwa suna sayayya, ba ma kasuwar musulmi har kasuwar arna. Dan dalilin yaƙin Banu Nadir da Banu Qainuqa, wata mace ce ta je kasuwar Yahudawa sayayya, ta durkusa tana taya waɗansu kaya, sai wani zo ya taka zananta da gangan bata sani ba, da ta tashi miƙewa sai ta miƙe tsirara.
Wannan ƙara da ta yi an keta mata mutunci shi ya kawo jihadi. Sai da aka tarwatsa Yahudawan aka kore su daga Madina, tunda a kasuwar su aka yi wannan. Mahallu shahid da sai annabi ce inda zuwa kasuwa ba kyau, kar wata ta ƙara zuwa kasuwa daga yau, to kuma bai shelanta haka ba. A taƙaice dai idan mace za ta je kasuwa ta tsoron Allah, ta kame bakinta, ta yi shiga mai kyau, ta tsare mutuncinta, ta tsare mutuncin addinin musulunci, ta tsare amanar mijinta. Wanda ya ce yana neman aure sun samu fahimtar juna shi da yarinyar, amma kuma iyaye ba su samu fahimtar juna ba, yanzu ya za a samu mafita? Yadda za a samu mafita shi da su samu fahimtar juna din. Ko wata mafita ne banda wannan? Yanzu kai ka san dabarun da za ka bi iyaye din su samu fahimtar juna, ko ka haɗo waɗansu dattijai abokanan mahaifinka don a samu fahimtar juna, ko abokanan mahaifinta yin daga wajen mahaifinta ne matsala yake don a samu fahimtar juna. Amma idan suka ce ba su yarda ba, kai iyayenka suka ce ba za ka aure ta ba, dole ka hakura. Ko ita iyayenta suka ce ba za ta aure ka ba, ita ma dole ta hakura. Bayan da za a yi aure dai babu iyaye a ciki. Kuma kai ka san ana canza mace amma ba a iya canza uba ko uwa. Ke ma kuma kin san ana iya canza miji amma ba a iya canza uba ko uwa. Saboda haƙƙin iyayenta akan ta yana da girma, kai ma haƙƙin iyayenka akan ka yana da girma. Ka je ka ga niyya kana so, mahaifinka ce shi bai yadda kai aure a wannan gidan ba, ya kai iya da ranka? Ka lallashe shi, in ya ƙi yadda ka sake lallashin shi, ka bi ta kan abokanai, ya ƙi yadda sai ka haƙura ka nemi wata. Sai ka ce sai ka tashi hankali tsakaninka da mahaifinka akan mace. Ka iya aurenta a yau, a gobe Allah jarabe ka ka sake ta, kuma kun bata da mahaifinka, sai ka yaya? Ko ke ki makale ki ce sai shi, in ba shi ba sai rijiya, in ba shi ba sai kafar katako, shikenan ba wani kafar katako, za ki je kuma ya ci mutuncin ke sake ki, sannan kuma ki ji kunyar dawowa gida ki faɗa. Yaso da dama akwai wanda suka tayar da bore sai sun auruwa ne, amma ƙarshe idan ya ci mutuncin su kuma su ji kunyar su dawo gida su faɗa. To saboda haka ana bin hanyoyi, ana bin abubuwa ta hanyar da ta dace. Ka lallashi mahaifanka ta hanyar da ta dace har su yadda. In kayi kayi sun yadda sai ka hakura. Ke ma haka, ki lallashi mahaifanki har su yadda, in sun ki yadda sai ki hakura, ya zaki? Wannan yana cewa ka yi magana akan Ahlul Bait kwanaki, kace su ne Banu Hashim da kuma Banul Muttalib. Ni abin da na faɗa kenan, Banu Hashim da Banul Muttalib, amma kai ka rubuta Abdul Muttalib, kaga akwai bambanci. Al Muttalib daban, shi kuma Abdul Muttalib daban. Banu Hashim da Banul Muttalib. Yace to karin bayanin a nan wurin, hatta kafiransu a'a, sai musulman su. Ko da a lokacin nan na ce Banu Hashim na yi shiru ko Banul Muttalib na yi shiru, to ina nufin musulman cikin su. Wanda ba musulman cikin su ba ba a sa shi cikin Ahlul Baiti, ta yadda in an tashi yin salati a sa shi a ciki, ko an tashi ba da ganima a bashi. Sai musulman cikin su, waɗannan su ake kira Ahlul Bait. Wannan yana ya rubuto ba tambaya bace ba, ya ce su yan uwa ne musulmi masu kishin addini, sun shiga aikin police, sun kammala course ɗinsu ne ko karatunsu a Police Academy da ke Kano, don haka suke bukatan a yi musu addu'a ta fatan alkhairi. Muna muku addu'a ta fatan alkhairi, Allah ya amfane ku da musulunci, Allah ya amfani musulunci kuma da ku, kuma Ubangiji ta'ala ya sa ku toshe mana wata kafa da da ba wanda ya toshe mana ita, ku zanto jakadu na addinin musulunci akan matsayin da kuka samu kanku a ciki. Allah ya taimake ku, Allah ya sanya albarka a rayuwarku.